Dan kallo kowa ya sauka duk a sauka a bani wuri ɗan kallo. Ku ji ne da ka dambe don Allah. Ku ji wa a bata mai ka dambe don Allah. Diba don Allah. Kai ni a ranar ka ji wa ka dambe kamar a dakata. To, Arewa, kun tuna sallar da an ka sa ku yi ba ku yi alwala ba. Ni guda za a yi kawai. Saboda na rantse sai an yi guda ba yi. To, ɗan daba Tula.
Da kuma Autan Kugiya.
This is Ɗan Daba Tula of Arewa and Shagon Kugiya of Kudu. This is another historical event again because they meet in a championship competitive where Autan Kugiya dealt with Ɗan Daba Tula for over 10 minutes without knowing where he is. So Ɗan Daba Tula is looking for this opportunity to revenge. He has been begging for this chance and it was given to you. Prove to the people of Arewa that it is a mistake you made. Well, Autan Kugiya ya ci bura uban Tula, even your Oga Tula. He dealt with Tula twice in this house and he dealt with you again. So we are giving you the second chance to revenge if you can. And if you cannot make it, Autan Kugiya, give him another blow so that it will be two. These are the young talent. Young talented players of both Arewa and Kudu. Arewa comprised of Sokoto, Kebbi, Katsina, and Zamfara. While Kudu comprised of Kano State and North Central of Nigeria. Gurumada are predominantly Kebbi State, half Fulani and semi-Fulani. So what is happening today, or what we are demonstrating now, is another very important competitive match because it is a revenge game, a game that has happened during the competition. When Autan Kugiya with the blue trouser of Kudu defeated, give him another blow of chance. These are the young talent. So, I don't want to see what is happening. Ɗan Daba Tula, you have not got the advantage given to you. You cannot expect Autan Kugiya. This is not how you people are playing before. I don't know why a young talent boy is afraid of defeat. Defeat can only come to somebody who has the determination. And I know both of you are determined and experienced. And look at what the referee is saying. Until when one of you touch another, that is why the defeat is coming up. So by the way you are going in motion, it has no meaning to us. One must defeat one another. Another, another, another. Autan Kugiya, what is your problem? You are the only do or die player in Kudu who doesn't afraid of being defeated. Ɗan Daba Tula, you must prove to Arewa that you can do it. Wallahi ba tsohon hanya ta ba, uba ne na wallahi. Ladies and gentlemen, this is the last move, the last move of the talent between the two young gentlemen, one of Arewa and the other of Kudu. So Autan Kugiya is dancing. Top, Arewa with red. Top, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Allah ba su dambe, ƙarya suke yi, je mu da Allah. Kai, mu je mu sallah, ba su dambe. Ƙarya suke.
Mai gida Lawan Zafi, ciyama na Ungwaiba, kamfanin gado da durowa, 'yar kasuwa ce. Allah ya yadda, kasuwa ta yadda. Na ga mai gida Salmanu DSP na Oga Iliya DSP. A bugi mai gaskiya don mara gaskiya ji tsoro, ɗan sanda abokin kowa inda gaskiya. In babu gaskiya abokin jere su da kaga ana gudu da su baka da gaskiya. A ga Abba Otu na Alhaji Dahir dan Baranda. Na ga babana yana gidan nan shi ma. Ina bako ba kama suna.
To ga dan bana fa yan kallo. Yauwa, kaga dan bagan kariya ba toge. Rauni karaya targaɗe Allah sa. To. To.
Autan Kugiya, Shagon Gido, Autan Kugiya, Shagon Gido. Ga dambana ana yi, ga dambana a sha ruwa, a sha ruwa. To, ɗan dambana ma shi ya gara ma ɗaure da gudu dida ma shi ke ɗaure da gudu.
Ku kuma na iske ku kun tube, amma lokaci ya ne ya kamata a hito a dambe. Ku yan kallo, abin da ya sa manyan yan dambe ba su dambe sai shidda shidda da 20 da 30, sannan na suka dambe su samu wani abu. Kun gane, dambe category uku gare. Da waɗannan ƙananan yaran, sannan mu yi da second class, sannan final class. Damben maya in mun samu biyu yayi, in an samu damben matasa huɗu yayi, in an samu dambe 10 iso. Amma ku sani da ni da ku sai an ga wanda an da gidan dambe. Kowa. Amma ka sani duk wanda bai nice kashi tuɓe shi biya maka ne ɗaki, don wallahi sai ya bar ɗakin da ba. Wallahi sai ya bar ɗakin da shi kwana, ko ɗan wane ne, ko haihe shi. Dambe ƙarya ce, mun san mu ba da kuɗi a yi dambe, ba wani taro duk Najeriya ba mu inda aka tara tara shi haka. So mun yi ɗaya, mun yi biyu, mun yi uku, ni ina can ina faɗa da mutane don in tara kuɗi in baku, ko jiya sai da nisa 27,000. Sannan ku ƴan kallo da ka gani layyina turan da aka samu matsalar nan ta yara har yanzu cikin wahala. To a aka in haɗa kai da wani ni in wahala. Ina laihi wanda aka 500,000 shi ba ka kai ka samu, kuma ka san ba ka yi gudu shi haɗa kai da mutane a zuwa mata. Ni babu ɗan damben da kabi na bashi, in akwai shi ya taho. Don haka ku ba tuɗewa ka yi tsaye shi ne ba, ka yi dambe. Duk wanda bai dambe ba, wallahi bai kwana yana sha. Magana kuɗin abinci wallahi ya yi samu makai. Awa 24 ka kasa babu minti 30. Yanzu shi wannan ilailan kullum 6,000 nake kashe mai. 6,000 kullum ina biya mai ɗaki 4,000 in bashi 2,000. Dambe nawa ya yi? Kowa ka kaso ka yanzu ga gani can sama. 84,000 ne kashe mai. Kwashi. To, ku sani ni ba ni kowa ka bi na bashi ya so ya faɗi. To, kun ji baki wanda nace ko babu, ina da Rabi, ina da Garkuwar Cindo. In ma sun taho mu ɗibi uku nan, uku nan, uku nan, mu kori kowa. Kullum ana mu da dambe uku, mene ne to? Kullum ina ba kowa 15,000 cikin su. Wallahi tallahi. To.
Na ga yawan sai da kaya a nan mara sama na ina wani hannu. Kai ko da mambare na Allah ishe shi.